Na yi da na sanin fitowa a shirin da aka yi wa ɓatanci wa 'yan Shi'a a Najeriya, iji jarumin shirya fina-finan Hausa kuma babban darakta, wato Yakubu Muhammad. A cikin wannan shiri namu za ku ji inda shi jarumin ya nuna cewa ya yi nadamar fitowa a wani shiri da aka shirya shi na Nollywood, wato a kudancin Najeriya, a inda aka yi ɓatanci wa 'yan Shi'a. A inda shi wannan jarumi Yakubu Muhammad ya fito a wannan fim, a inda daga baya mutane da suka ga hoton fim ɗin yana yawo kuma suka fahimci cewa yana cikin wannan fim, sai ba su ji daɗin abin da ya faru ba. Wasu suka dinga zaginsa, wasu ma har da tsinuwa. Wanda wannan dalili ya sa shi jarumin ya yi nadamar fitowa a wannan fim. Kafin mu kawo muku labarin cikakkun labaran duka gabaki ɗaya, kar ku manta, wannan labarai yana zuwa muku ne daga tashar ku mai albarka mai farin jinin gaske, wato Kannywood Flix TV.
Barka da zuwa Kannywood Flix TV, tashar ku mai farin jinin gaske mai tarin albarka. Labaran Kannywood, fina-finai, waƙoƙi. Ku danna subscribe kuma ku danna ƙararrawa gami da danna like.
Yanzu kuma ga labaran nan dalla-dalla. Shi dai Yakubu Muhammad ya kasance ya fara shirin fina-finan Hausa ne tun a farin gari, a inda wannan jarumi ya kasance mawaƙi ne wanda ya yi tashi a Kannywood, kuma ya kasance darakta ne mai shirya fina-finai, kuma an fi sanin jarumin ne da wannan shahararren jarumi Sani Danja, wanda aminan juna ne. A inda daga bisani wannan jarumi ya koma kuma harkar acting, wato jarumtaka na shirya fina-finai, a inda ake ganinsa a fina-finai manya-manya na Turanci a Najeriya.
Are we in a burial ground? This is my wedding. A fucked up stuff. A crazy arrangement.
I guess you all here thinking me I miss me, right?
Let me tell you, loud and clear, that I'm not a fool.
And I'm incapable of being fooled by woman. Here's to the dirty life you're gonna live with my babe. Yeah. Let's go. Let's go. Let's leave. Let's go.
Kwatsam sai gashi jama'a sun ga hotonsa yana yawo a cikin wani fim da aka shirya domin ɓatanci ga 'yan Shi'a, wanda ake kiran wannan fim Fatal Arrogance, a inda shi wannan jarumi yake cikin wannan fim. Mutane da dama ba su ji daɗin yadda wannan hoto yake yaɗuwa ba, a inda a ga wani ya yi shigar rawani irin na Musulunci kuma ga giya a hannunsa, sannan kuma ya zo wata yarinya tana sumbatarsa. Wannan abu ya harzuka mutane, a inda mutane ba su ji daɗin wannan al'amari ba. Inda shi wannan jarumi ya yi hira da tashar BBC Hausa, a inda ya fayyace musu cewa shi karan kansa fa ya yi nadamar fitowa a wannan fim.
I missed you. I so missed you.
So you are part of this, eh?
Yes.
All right.
Yeah. You look all good.
No, no.
Arrogance. Is this your house? I ask again, does this house belong to you? How would You feel if someone invades your privacy without telling you and still insists that he wants to go in? How would you feel? This is too much for me to bear. This harassment against humanity has to stop today.
Hajiya, we have orders. Search this premises.
Yana nema ya janyo masa baƙin jini da kuma mummunar fahimta da jama'ar da suke kallon fina-finansa, musamman kuma masoyansa. Ga dai cikakken bayani a bakin mai shi a inda su BBC Hausan suka yi hira da wannan jarumi Yakubu Muhammad. Ga cikakken bayanin da gare shi.
To, shi da wannan fim ɗin, wato lokacin da aka kawo min script ɗin da na duba, an nuna labari ne akan abin da ya faru a Zaria tsakanin Muslim Brothers da sojoji, inda aka kakkashe, aka harbi Muslim Brothers. So lokacin da aka kawo min, har ga Allah ban taɓa sanin akwai wani document ko littafi da aka taɓa rubutawa mai wannan sunan ba, Fatal Arrogance. So sai daga baya ne nake ji ashe akwai wani littafi da aka taɓa yi, wanda kuma gaskiya har ga Allah, kamar yadda na faɗa, ban san da shi. To amma da na karanta script ɗin, a gaskiya ban ga ɓatanci ba, saboda an nuna ne irin yadda dai abubuwan da suka faru. To sai dai ka san script wani lokaci ba lallai ba ne ya baka clear picture na labari, ko kuma wani lokaci za a iya baka, bayan ka karanta kuma idan ka zo kana yi ɗin kuma za ka fahimci akwai kurakurai, ko kuma wani ɓangaren kuma lokacin da kai baka nan kuma yayi wani abu wanda kuma zai ga za a ga saɓanin haka. To lokacin ma da aka bani da labarin, sai na tambaya su waye za su ɗauki nauyin su, sai suka nuna min akwai wani human rights group. Amma ka san irin wannan, in ka fiye tambaya sai aga kaman ko kana ƙoƙarin ka karɓi aikin ne ko wani abu. Sai aka ya ce wani human right ne, kuma a wajen su wannan wakilansu na human right ɗin suna zuwa, don ni kusan ma a motan su ma ake kai ni location. Saboda haka ni dama na fito ne a matsayin Muslim brother wanda ni ma aka harbe ni a hannu haka. A character na mutu, na yi kamar six scenes haka a fim. To, tsakani da Allah, ni actor ne, ba ni da wani hannu a ciki, ba ni aka ba aikin ba, ni kawai an kira ni a matsayin jarumi in yi interpreting role. To amma ko da muka zo muna aikin, tsakani da Allah, kamar yadda na faɗa, akwai inda na ga kurakurai. Kuma na yi ƙoƙarin in ja hankalin masu fim ɗin domin su gyara. Hasali ma yadda na tambaye su na ce, to me yasa irin wannan labarin za ku kai shi Enugu? Tunda mutanen ba Hausawa ba ne, ba su jin Hausan mu, kuma yawanci ba wanda za su fito ɗin za ga ba musulmai ba ne, saboda in aka ce duka musulmai ne za ga kowa ya ƙoƙari ya yi ya interpret role ɗin shi daidai ba tare da ya kauce ba. Sai suka ce a ai haka aikin da yake dai, irin dai ka gane, a dai ɗauki maganan ka dai kaman ba ɗauki dai maganan ka ba dai, kaman ya kake musu shishigi haka. To akwai kuma wani abu wanda dole ne duk wanda yake misali Muslim brother ne kai kowa ba ma musulmi, a san matsayinka na musulmi ma an ka gani dole ya ɗaga ma hankali. Akwai hoto da ya dinga yawo na Mr. Pete Edochie wanda ya saka kaya haka kuma ga kwalbar giya a hannunsa da nan da wata yarinya. To wannan na so in wayar wa jama'a da kai. Wayar da zan yi shine, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan hoton ba fim ɗin yake ba. Suna shashancin su ne kawai suka ɗauka kafin a ce action.
Shin ko shi jarumi yana da damar ya ce to a'a, baya son inda ya fito a bar shi a cikin fim ɗin, ko ya nemi a cire, ko akwai irin wannan hurumin?
Eh, akwai hurumin. To amma hurumin yawanci za su ce maka to shikenan, za su cire ka amma za ka biya su damage. To a halin yanzu zaɓi biyu na ba wa su masu fim ɗin cewa idan har ba za su gyara ba, misali let's say a ce ma sun ce a'a ba za su gyara ba, to a shirye nake da in ba su kuɗi su cire ni daga cikin fim ɗin, saboda wai aka ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Shin daga lokacin da aka fara waɗannan maganganu, ko akwai wata irin ya Allah ko barazana ko wani abu da ka fuskanta?
A babu wata barazana, sai dai kawai zagi da tsinuwa. To kuma wannan dole ne ɗan adam sai kai masa uzuri, saboda duk wanda ya ga wannan misali a irin wannan halin dole kuma ya ga da nasa a ciki sai ya ji ba daɗi.
Shin tun da ka fara wannan fim ɗin ko har zuwa yanzu da cece kucen da ya haifar, ko kana da na sanin shiga fim ɗin?
Eh, gaskiya na yi da na sani, saboda a farko na shiga ne da kyakkyawan niyya, to kuma kaga da abubuwa suka dole za ka ji ba daɗi.
Tunda wani zai kira ka ya ce, "Haba Malam Yakubu, ya kai haka, ya ka fito a karanci?" To ai shi a harkar mu na fim kakan iya fitowa a boka, za ka iya fitowa a malami, za ka iya fitowa a ɗan sanda, za ka iya abin. To amma ba laifi ba ne wannan, amma idan shigon fim ɗin ma ya saba, zai saba ma wasu, to bai kamata ka fito ba. Abin da sa ne da na sani shine ni ba na son negative public. Na fi so duk lokacin da za ka ji sunana, insha Allah ka ji wani abu ne na mutunci, na kyautatawa. A tunanina akwai mutanen da ba a yi musu daidai ba, misali, wanda kusan kowa ya sani, misali lokacin da aka yi ta, saboda shi rai na dan adam bai kamata a ɗauke shi ba ko ya yi misali. To sai aka ga lafin za a yi wanda za a fayyace gaskiya ga abin da ya faru, to sai na ce to bari in shiga.
Duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan labarai. Za mu so mu ji ra'ayinku, menene ra'ayinku dangane da wannan bayani da Yakubu Muhammad ya yi? Kuma wani irin uzuri za ku ba ma wannan jarumi Yakubu Muhammad? Sannan wace shawara za ku ba jarumai irinsa? Za mu so mu ji ra'ayinku domin ra'ayinku yana da muhimmanci, domin a haka ne za mu isar da saƙon inda ya dace.
Kuna jin faɗuwan gabana.
Gobewar haka, duniya gaba ɗaya za ta tattara hankalinta a kanmu. Sojojin aljanna.
'Yan matan nan suna buƙata ta, ba zan iya barin su ba.
To amma idan kin mutu, wani amfani zaki musu?
ƴaƴanmu ne, ƴaƴanmu ne na cikinmu.
Za ka dinga zuwa zangona ba kana kwasan mutane, kana abin da kaga dama.
Zangona ne.
Kada ku manta, wannan labari ya zo muku ne daga tashar ku mai albarka, wato Kannywood Flix TV. Idan yau ka fara zuwa tashar mu ta YouTube channel, to kada ka manta ka danna subscribe button. Idan kuma ka ji daɗin wannan bidiyo namu na wannan labaran Kannywood, to kada ka manta ka danna like button. Mun gode.
Barka da zuwa Kannywood Flix TV, tashar ku mai farin jinin gaske mai tarin albarka. Labaran Kannywood, fina-finai, waƙoƙi. Ku danna subscribe kuma ku danna ƙararrawa gami da danna like.